اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين واجعل جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك حبك أحب إلينا مما علي ونفسي ومما البر. اللهم عليك معولي وبك ملاذي وإليك التجائي وعليك توكلي وبك ثقتي وعلى حولك وقوتك اعتمادي وبجميع المجال أركانك رداء باقتراري بسريان قيومتك في كل شيء وعدم اعتماد خروجا شيئا دقا أو جلا عن علمك وقهرك حتى لحظة السكون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, insha Allah, duk rana irin ta ranar Juma'a, insha Allah, bayan an gama sallah, an yi zikirin Juma'a, an yi sallah bayan magariba, za a tunatar da kawunan mu gaba da abin da ya shafi addinin Musulunci, musamman abin da ya shafi wannan littafin mai albarka kira Arba'una Hadisi. Na san da yan uwa sun sani dai, ba wai ana koyar da waɗanda ba su sani ba ne. Asali ma mafi yawa dukkanin mu nan don waɗanda annan dai zagaye da mu malamai ne, mu ne almajiransu waɗanda kawai dai su suke riƙe da kanmu suna murɗa mu. In ba a manta ba, satin da ya gabata mun aje hadisi na 30 daidai, ma'ana hadisi na 29, za mu tashi hadisi na 30 in ba manta ba ne. Hadisi na 30 kuma shine hadisin da ya zo a tsarin hadisi na wannan littafi. Ba wai hadisi na 30 shine hadisi a kowane littafi, a'a, a shi wannan littafi mai kira mai suna Arba'una Hadisi. Kuma mafi yawa dai za ka ji an ce dai Arba'una Hadisi, amma za ka ga wani har ya kai don wannan har ya kai kusan hadisi 50 a cikin shi. Wani za ka ga hadisin shi guda 40 ne daidai, kamar irin wannan bugu mafi yawa sun ci 40 ba, wasu kuma 45, amma dai dukkanin su dai ana kiran dai Arba'una Hadisi, musamman dai duka asalin shi dai Arba'una Hadisi. Ko da dai an samu ziyada a ciki, to an samu ziyada ne daga ɗauki ko kuma buga. To, hadisi na 30 a wannan littafin shine hadisin Abi Sa'alabata. Abi Sa'alabata wani sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'alabata al-Kushiniyu Jurthum bin Nashir radiyallahu anhu sunan shi kenan. Sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shina da munaqibu da yawa waɗanda ba lokaci a ce a tsaya duka a kawo abubuwan shi daban-daban, amma dai kowa ya sani dai ba lokacin za mu kawo ce shi hadisi wannan sahabi kaza ne, sahabi kaza ne. Shi dai nan dai muka fara cimma a tsarin littafin gaba ɗaya, nan muka fara cimma hadisin shi tun daga hadisi na ɗaya, hadisin awwal ko wanda tun daga gare shi har zuwa nan sai da muka samu hadisin shi Abi Sa'alabata. Ya ce an Abi Sa'alabat al-Kushiniyu Jursim bin Nashir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala farada al-fara'id fala tulayyi'uha wa hadda hududa fala ta'taduha wa harama ashya'a fala tantahikuha wa sakata an ashya'a rahmatan lakum ghayra nisyani fala tafhasu anha. Hadith al-hasan sahih. Wannan hadisi na Abi Sa'alaba shina ɗauke da ma'anoni da dama wanda da a ce a gurin malamai ne su za su iya fasa hadisin su yi mai dogon sharhi wanda kowa kila zai iya gamsuwa ko kuma zai iya fahimta fiye da bayani ne. Ya ce an samu hadisin Abi Sa'alaba, mafiya mai a kira su sahabbai, ko daga an kira mutum an danganta haida ɗan shi ko kuma da baban shi, abi kaza ko ibni kaza. Wannan sunan shi ba shi Sa'alaba ba shi ne sunan shi, ɗan ɗan shi ne Sa'alaba. Sunan shi Al-Kushiniyu, sunan shi kenan Al-Kushiniyu Jursumi bin Nashir. Ko sun ce a'a, Jursumi da shi ne sunan shi, Al-Kushiniyu laƙabi ne nashi, amma sunan shi dai baban shi dai Nashir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce ƙala, ya ce inna Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka ya faɗa, ya ce inna Allah ta'ala faradal fara'id, ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda baka ya ce qala rasulullah, a'a, ai ya ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo daga manzon Allah mai kira da Allah ya tabbata gare shi. Ya ce inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki faradal fara'id, ya farlanta dukkanin abin da yake farilla a cikin mu gaba ɗaya. Ya ce kuma abin da yake farilla, to in aka ce wannan farali ne, ma'ana wajibi, abin da ya kasance dole sai ka yi, in baka yi duk abin da ya zama farali to ana ne in baka yi an bi ka bashi.
Ko kuma kila ma yana iya ya sauke wani mukamai daga cikin mukami daga cikin mukamin ka na Islam, kamar irin aga hukunce hukuncin musulunci, kaga har ya zo da shika shikan musulunci guda biyar, duk ɗaya daga cikin su ko ka ƙi tare da kana inkarin tabbatuwar shi ko kuma inkarin wajabcin shi, sai ya kasance kaga addinin mutum bai cika ba, ko kuma a ce ma mutum baya da musulunci gaba ɗaya. Kamar kana inkarin ko sallah ko kuma azumi ko zakka da wani abu mai kama da shi, to zai iya zama gaba ɗaya a ce an cire mutum daga cikin musulunci. Amma akwai bambanci da yana inkari da akwai bambanci da wanda a yaƙi yaƙi ba yana inkari ba ne, a'a. To ko kana yi ne, in kana inkari musuluncin ka bai tabbatu ba, ballantana ma har mutum baya kuma da inkari. Yace faradal fara'ida fala tulayyi'uha, ma'ana abin da yake farali kada ka layya ka walakanta ko ka ɗauke shi ba komai ba, saboda Allah ce farali ne. Wa hadda hududa, Allah ya iyakance abubuwa, ma'ana ko menene ya kawo shi gaba ya aje 31, 31, ko menene ya kawo shi akan gaba ya aje, ya ce abu kaza ga yanda yake. Sallah ce, ya ce a yi ta sallah raka'a 17 ko kuma salloli guda biyar a wuni. Azumi ne, ya kawo shi 30 ko 30 ba ɗaya, bai kawo shi 31 ba. Aikin hajji ya kawo shi so ɗaya a shekara. Umara kuma dukkanin shekara za ka iya yi. Zakka kuma ya kawo ta in shekara ta cika ga wanda yake nau'i, saboda zakka kala uku ne. Akwai nau'in abin da sai shekara ta cika, akwai nau'in abin da kuma yawan shi yake determine ɗin shi, kamar irin dabbobi, kamar irin kayan amfanin gona da sauransu. Shi ma ya iyakance in ya kai kaza ka fitar, in bai kai ba za ka iya fitarwa amma a matsayin nafila ko neman lada, amma shi in ya kai dole ne ka cire. Ya ce wa hadda hududa fala ta'taduha, kada ku tsallaka. Tsallakawa shine Allah ce tilka hududullah, sun zo alqur'ani, tilka hududullahi fala taqrabuha, da kuma tilka hududullahi fala ta'taduha. Fala ta'taduha abin da Allah ce wannan doka ne nashi, shi ya tsaida shi, to in ka tsallake ka kai laifi. Ko sarki ko ya aje wannan ya ce abu ga doka ne, to in ka tsallaka kai laifi, ka cancanci a maka hukunci. Balantana Allah subhanahu wataala. Akwai inda ka ce tilka hududullahi fala ta'taduha, nan kuma kada ka tsallaka. Wani lokaci fala taqrabuha. Har muna yawan haɗin cewa bambancin Imam Malik da sauran mazhabobi, shi ya gina ya abin masabashi da tilka hududullahi fala taqrabuha, saura kuma wasu sun gina wasu hukunce hukunce fala ta'taduha. Ma'ana yanka ce ta'taduha, akwai manci da taqrabuha. Taqrabuha kusanta ma, kamar da Allah ya ce wala taqrabu zina, kaga kusanta ta ma, bai ce wala ta'tadu zina ba. Akwai kuma abubuwan da a'a, shi dai kada ka tsallaka aka ce, amma kuma ko da ka tsallaka ba ana buƙatar ka zan kana tashabbu'i da wancan abun ba, don a ce a ai kawai aka ce kai, kamar irin mutum ya zo yana mala'aba da matar da ba tashi bai ce ai zina kawai aka hana, kaga wannan shi ma ai shi ma ya daga cikin falata ataduwa ko kuma falata qarab. Wa harrama ashiya'a, sai Allah ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa harrama ashiya'a, Allah subhanahu wataala ya haranta wasu abubuwa, fala tantafiquha, kada ku kutsa musu ku rinka aikata. Duk abin da Allah ce haramun ne, to ba a buƙatar ma a ga mutum wurin, balantana ma a ga yana aikata wannan. Ya ce wa sakata an ashiya, in za a gani za mu ce za a rubuta wa harrama ashiya, bai ce wa harrama an ashiya ba, ne cikin wa sakata an ashiya. Akwai manci da wa harrama ashiya, wasu ba'ali ne aka ce an haranta, wannan kuma an ashiya sai aka fita mutum wasu abubuwa wanda ba a kawo su ba, amma ba komai ba ne, rahmatul lakum gairan nisyan. Allah subhanahu wataala yana rahama ne garin ba don ya manta su bai ambace su ba. Yace wala tabhasu anha, su kuma abin da aka ce wannan ba a kawo hukuncin aka ce wannan haramun ba ne ko halal. To asalin komai in dai asalin shi ne to halal ne. Duk abin da ba a ambata ba kuma bai yi kama da abin da aka ambata na haramun ba, to dukkanin shi a yana daga cikin abin da yake halal. Amma in an ambata za mu gani ko yanzu a Alkur'ani ko a hadisi, da za a ce yanzu a saka gaba a ce ka kawo abubuwan da Allah ya haramta guda 20 wanda suke haramun ne, haramun kuma qat'i subuti, wanda ba wani abu tabbas haramun ne ko Alkur'ani ko a hadisi, to kila kan na haka sai ka tsaya kana inniya kan na haka wasu 20 lokaci ɗaya. Amma yanka ce kawo abin da Allah ya ce halas ne, to sai ka kawo sama da 100 lokaci ɗaya, saboda haramci bai kai halasci yawa ba, saboda rahama. Abinda Allah ya ce ya haramta za ka iska ba sa da yawa. Ko a matan da aka ce an haramta mutum ya aura, hurma alaikum ummahatukum, in ka buga to sai ga waɗanda aka ce a aura sun fi waɗanda aka haramta auren su yawa, ko su waɗanda aka ce aka haramta auren su Akwai inda zaka iskan ma waɗanda su kuma haramci ne na tahrimu ta'abidi, na har abada. Akwai kuma na zuwa wani ajali, kamar kila waɗanda kila kannan su musulunta ne, ko kuma a kila wata a tana a gidan mijin wani, kaga gidan mijinta, kaga babu aure tsakanin ka da ita. Wata kuma bata musulunta ba, ko kuma a feganci, to da sauran ire-iren su. To amma za ga waɗanda abubuwan da Allah ya halatta mana sun fi waɗanda ya haramta mana yawa. Ya ce wannan hadisin hasan, wannan hadisi hasani ne a gurin Imam Tirmidhi. Shi hadisin shi hasan shine hadisin shi sahihun, shi zaka ce hasanun sahihun. Shi kuma irin su Bukhari da Muslim za mu ce sahihun sahihun ne. To ko yaya dai, a ka'ida wannan hadisi in mutum maka duba dukkanin abin da yake addini, to an rige an kawo shi, an sun kake shi a wannan wurin. Za mu fahimci kamar hadisin can wanda yake cewa inna laha, inda yake cewa da halas da haram duka a bayyane suke daban-daban. Ma'ana za ka samu halas an keɓe shi daban, za ka samu haram an keɓe shi daban. Kowanne kuma ga hili yake, innal halala bayyinan wa innal harama bayyinan wa bainahuma umurun mushtabihat. Kamar da halal da haram kowanne su daban-daban yake. Halal bai yi kama da haram ba, haram bai yi kama da halal ba, amma abin da yake haɗa su har kila su shiga wani abu, kila sai abin da yake shubha. Za a ga abu da ta fuska guda an ka juya shi kamar halas, ta fuska ɗaya ka juya shi kamar haram. To kuma yan kwaɗayinka da wannan abun yan rinjaya, sai ka rinjayen da haramcin a halaccin akan haramci, sai ka aikata. In kuma ƙinka da wannan abun ya rinjaya, sai ka rinjayen da haramcin shi akan halacci. Kuma dai manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, yake cewa idan mutum na yawan zuwa ma abin da yake shubha, to tabbas zai aikata abin da yake haramu. Saboda ita shubha yadda take a addinin musulunci, manzo Allah ce karra'i yar'a haulul hima yushuku an yarta fihi, ko ita kamar abin da yake sai sun fita kamar makiyayi ne wanda yake yana kiyo. To in yana kiyo, sanda yana kiyo, an fi da son ga shingin mai gona, to ya kasance tsakanin shi da dabbobin shi, to sai ya kasance shi makiyayi na tsakiya tsakanin shingin dabbobi. Amma da zai tsallake ya fada cikin shingin, to lalle ko haƙiƙa la shakka dabban nan za ta yi kiyo tun daga shingin nan, ko kuma ina ma har ta tuma ta fada a cikin gonar. Kaga yushuka an yarta a fi, ya yi kusa ya kiyo a ciki. To duk mutumin da ya ko bibiyar abin da yake da shubha, lalle ne ba shakka zai aikata abin da yake haramu. Shine wannan hadisi yake fidda mana duk abubuwa da suke halal, kuma Allah subhanahu wataala ya muna rahama a wannan gurin, saboda an ƙyale komai baka san hukuncin shi ba. To za ka yi abin da yake halal sai ka haramta shi, ko abin da yake haram sai ka halatta shi. To kuma mafi yawa garama ka halatta haram cikin baka sani ba da ka halatta haram da ka haramta halal. Saboda haramta halal gaba ɗaya ka rufe ƙofa kenan a musulunci gaba ɗaya. Amma shi haram, malamai suka ce gara ka ce ɗan wuta wanda suka cancanci zama wuta, ka samu 100 ka ce duka ɗan aljanna ne, ya fi ma sauƙi da ka ce ɗan aljanna mutum ɗaya ka ce ɗan wuta ne. Saboda ka taƙaita rahaman Ubangiji a gurin shi, kuma shi ma ka mai mummunan zato, kuma ka munanta zato tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Amma wa'ancan da ka ce ‘yan aljanna ne, ka yi ne saboda kallon rahaman Ubangiji, saboda kuma an san rahaman Ubangiji ta fi azabar shi yawa, kuma rahaman Ubangiji ta riga yi azabar shi. To shine malamai suke bayani akan irin wannan. Wannan hadisin ya kare, za mu shiga hadisin na biyu ko kuma 32, hadisul hadi, haka ne, hadisul hadi wa salatu shi da 31 kenan. Eh, dama afwan, na 30 muka tashi. Na'am, shi ko wannan hadisi ne na Abil Abbas Sahal bin Sa'adi As-Sa'idi radiyallahu anhu. Wannan wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sunan shi Sahal. Sahal, baban shi ya rasu a lokacin yaƙin Uhud. Sadda baban shi ya rasu yana da ƙananan shekaru sosai, don yana ƙasa da shekara 20. Don inda za ka ganewa, ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 88. To ta nan da aka gane cewa lalle lalle hakika, saboda in ka cire shekara 10 a cikin shekara 80, sannan kuma ya rasu yana da shekara 88, ya rasu hijirar manzon Allah da shekara 78. To in ka cire, kaga kenan yana da shekaru In ka cire shekara 10 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka shi yana da ƙasa da shekara 20. Ba mu cewa kila ko 7 ne ko 10 ne ko nawa, amma ya yi ƙasa da wannan shekaru. To da babansa ya rasu, ya yi shahada a yaƙin Uhud. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Uhud, ya tashi ya tabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kamar dai a ce yana tambayi ina baban shi. Sai ba manzon Allah ya bashi ansa, yake cewa baban shi ya yi shahada a Uhud, kuma Allah ya karɓi ibada shi, kuma ya zama shahidi. Ya yi masa addu'a, ya masa addu'a. Bawan Allah bai ce dama da manzon Allah ya kira, sai ya duka, ya ɗora hannun shi a guwawu haka, ya ce: "Abi wa ummi fidaka ya rasulullah", ce da uwata da ubana fansa ne a gare ka ya. Dama sahabbai suna faɗin haka. Ka san su dama manzo Allah ya ce: "Annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhum ummahatuhum." Kaga su ka ɗauki mutum ya ɗauki da uwar shi da baban shi gaba ɗaya ya fi son manzon Allah a kansu. Kaga ya ɗabbaka wancan aya ta cikin suratul menene, suratul Tauba. To wannan sahabin babu lokaci a kawo abubuwan shi duka. To shine ya ka samu wannan hadisin a gurin shi. Yace an Abil Abbas Sahal bin Sa'adi As-Sa'idi radiyallahu anhu qala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ja'a rajulun ila nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: "Ya Rasulullahi, dallani ala amali idza amiltahu ahabbani Allah wa ahabbani Allah, afwan, da damma ne, ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Fa qala: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa zahid fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Hadithun hasanun, rawahu Ibn Majah ko wa gairuhu. Wannan hadisin shi ma yana ɗauke da ma'anoni da dama. Na farko dai yana koya mana ya za a yi mutum ya kiyaye mu'amala shi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala, ya za a yi kuma ka kiyaye mu'amala ka da ƴan uwa, kuma ya za a yi ka iya sanin cewa ɗan adam ɗan adam ne, ajizi ne, kuma ka iya sanin cewa shi Allah ƙadirun ne ala ma ya sha akan komai. Fasara hadisi ya ce an Abi Abbas Sa'ad bin Sa'adi As-Sa'idi radiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani namiji ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu sai ke faqala ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, dallani ala amali, ka shiryar da ni ko kuma ka nuna min ko kuma ka gaya min wani aiki, idza amiltahu, wanda in ni yi shi Allah ya so ni, manzon amma ana mutane su so ni. Ba za ku ana fahimta ba. Idza amiltahu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, ma'ana mutane su Allah subhanahu wataala ya so ni kuma mutane su so ni. Sai Allah subhanahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su ansa. Fa qala, ya ce: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ka ƙi duniya, ka guji duniya da abin da a ciki. Ai ba gudun duniya ka ruga da gudu ka fita bayan duniya ba, a'a, abubuwan da a cikin duniya ya kasance ka yi taka tsantsan, ka kiyaye su, ka kiyaye shi, ka kiyaye abin da yake kamar wancan hadisin da muka wuce. Wa zahiri ma inda nas, kuma ka guji abin hannun mutane, to yuhibbuka na, sai mutane su soka. Ma'ana ta yaya? Shi Allah subhanahu wataala, kaga bambancin dan adam da mutum. Shi Allah yana hushi da wanda baya roƙon shi, shi ko dan adam yana hushi da wanda yake roƙon shi. Saboda ba wani mutum duniya wanda zai ɗauki maka kullum komai ko da yaushe, babu shi. Ko da mutum ya ce zai iya, wala ba zai iya ba, saboda yau da gobe sai Allah. Allah ne kadai zai iya riƙe wuta kullum ya yi maka, kuma da ma yana yi fiye da abin da kake da buƙata ko abin da kake so, ko ka sani ko baka sani ba. Amma shi mutum duk ko da mahaifinka ne ya yi maka, ya maka gobe, ba zai iya ba, saboda rayuwar duniya. Abin da ake nuna mana, ai shi ɗan adam ajizi ne, amma ana gajiyayye ne. Akwai a wani wata kisa ta zo, ɗaya daga cikin sarakun suka gabata, muna yawan kawo ta. Wani bawan Allah, kamar wasu na danganta a Haruna Rashid. To dama kun san shine sarkin musulmi na duniya a lokacin, saboda a lokacin bakin duk inda musulunci yake to shi yake rikon shi. To kissa ta zo guda biyu. Wani mutum ne sai ya zo ya samu wani mutum ne a irin kamar miskini haka. To kowa na gaida shi irin gaisuwa ta sarauta ta kima ana mishi. Kawai ran da zai ce mishi: "Sannu Haruna, sannu Haruna." Sai sarauta kun san kuma sai ta dan motsa, sai ya ji ya za a yi kowa na girmama shi a matsayin cewa sarki ne, amma kai kawai ka kira ni a Haruna. Sai ke ce: "Kai baka san ko ni ba?" Ya ce: "A ba kai ne Haruna Rashid ba?" Ce: "To bisa kai baka kira ni sarki ba?" Sai ke ce: "A dama sarki kake?" Ce: "Wallahi ban san kai sarki ba ne." Sai ce: "Ai ni sarki ne, kuma in a matsayin sarki duk abin da kake so duniyan nan ka faɗi zai maka 10 ɗin shi ko ma da haka." Sai ce: "A ai wannan ka ai ta kwana gidan sauƙi, ai ni ba ma wai abu 10 ba, Ni abu ɗaya kawai nake so kai min, in kai min na da kai sarki ne, kuma da kai zan ci gaba da kiran ka sarki. Sai ce menene kake buƙata? Ya ce min kawai ni ka yahe min zunubai na duka. Sai ce da kanka zan yahe ma zunuban ka, ce ashe kai ba sarki ba ne. Ya ce ashe kai ba sarki ba ne. To kaga ashe ɗan adam ajizi ne. To kuma an ce kuma haka ta haɗa su, ko Haruna ne ko wani abu ne ko wani sarki mai kama da haka. Sai ya samu wani sarki, wani irin miskini haka, ya zo same shi, yake ce mishi, shi ma again yake ce mishi ka faɗi duk abin da kake so kullum zai maka a matsayin sarki. Ya ce kullum, ya ce wallahi kullum zai maka. Sai ce to ai wannan ai mai sauƙi ne shi ma. Ya ce in dai dinari, ya ce zai ba shi dinari. Wasu ce dirhami, wasu ce dinari, amma ko ya dai dirhami ko dinari zai ba shi ƙwara ɗaya kullum zai ba shi kuɗi ba. Kamar yanzu kina a nan Najeriya mu ka ce za ka mutum kullum 1,000, 1,000, kaga a matsayin mai kuɗi to zai ga ai 1,000 ba komai bace. Ya ce da ka ga ma Nasiru a matsayin shi na Dangote bro, ya ce zai iya ba mutum 1,000 ɗaya kullum. Sai wannan almaji ya ce a'a, a ni ban buƙatar 1,000, abin da nake so kullum ka ɗibi ƙasa ka bace ƙasa, wannan abin banza ce ya bashi. To yau da gobe ka san shi da iya da gobe daban take. Kullum sai ya zai ce ƙasa ya bashi. Wata rana na zuwa ce kai wai ƙasar ma sai an duka an baka diba ka ɗiba kawai. Shi ne sai ya ɗibi ƙasa ya koma wata. Da ya tafi ya dawo kashe gari sai ya zo ya same shi ya gaisai. Sai yake ce mishi kaga ce eh ne ya ce aka jiya na zo ka bani ƙasa, ya ce to kai komai sai an ma ƙasar ma sai an ɗiba an baka. Sai ce to ka tuna a wata rana da kace zaka man dirhami kullum? Sai ce ni kuma na san da kuɗi yadda aka haɗa kuɗi da rayuwa, mutum yau da gobe sai Allah. Shi ne dibi wannan ƙasar da ya zan can ma ita nake takowa in zo nan, kuma nan ma ita ce wanda ba taka bace ba ta bace, kuma abun banza wanda mun ake ta kamar abun banza. To in ka kasa bani ƙasa kullum, to ina ga ce zaka bani dirhami kullum? To kaga har yau dai wannan muna sharhi akan wannan hadisi. Sannan bayan da za a yi mutum ya zauna ya buɗe wa abin mutane ido, wala sai sun gaji da shi. Kaga ashe mutum na neman maganin ta goma shi, mu so ka za mu ci ta goma shi ne farin jini ko? To in kana neman shi, a'a, ka kame hannunka daga dukiyoyin mutane kawai shikenan, sai ga mutane suna son ka. Amma duk mutum da ka buɗe hannun kullum, wani ba ni, wani ba ni, wani ba ni, to gaskiyar magana sai ya gaji da kai, ko wane ne kuwa. A gidanka ma kuɗin cewa ne wanda ba na sai ka ce kiranta haɗin dawo, ko kuma ka bani abin da bai kai wannan ba, ka tafi ka ana magana kana jin tafi ka ce kai lazimi kake kana ka ki magana. To yau da gobe sai Allah. Sannan akwai bambanci da kyauta da roƙo, da kyauta da bashi. Mutane malamai na ji a wani shehi musamman Shehu Ɗayar Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ba da rance ya hilada akan ba da sadaka. Amma har ai mamaki ne ko ka ba da sadaka, in sadaka ba ta zakka ba ce, ka ba mutum rance ta hilada irin ka ba shi sadaka. A hujja a gurguje, sadaka zai iya yanzu ka ɗauka ka ba ka bi masallacin da 1,000 ɗaya ɗaya, kaga ma na so bai da buƙata da ita, ka gani ko saboda mai kuɗi ne. Kaga saboda wannan 1,000 ko ka bashi ko ba kila ma fi ƙarfin ta, kila ma shi ma zai iya da wannan. To amma duk mutumin da ya zo ya ce karanta mai, kaga bai da ne, alhamdulillah, kaga bai da ne, sai ya ce kaga ashe ba da rance ya fi ba san shi ya wani istinbadin kuma ya isa yayi saboda mi lisanan faida. Shi ya ce ba da rance ya fi lada akan ba, saboda duk mutumin da ya zo ce a rance ne, to ai ba za ka ce an da sai ka duba haka babu abun, saboda kai ma kana ɗan jin ɗan izzar, amma da ka zo ka ce a yi maka, ai ka faɗo ne. To shi ne sai to bayan wannan kuma, to kuma akwai bambanci ba da kyauta. Shi gudun abin mutane a'a ta hanyar dubara ko roƙo, kuma in dai mutum guji abin mutane zai zama lafiya da su. Sannan shi ma gudun duniya, dukkanin abin da ka san Allah ya haramta, ba wai gudun duniya kamar abin da suka ɗauka ba, an ce mutum sufi a'a bai cin abu mai daɗi, bai cin nama, bai cin ko bai ɗinki mai kyau, bai zauna gida mai kyau, ƙila ma ga waɗanda suna taya ko takalma ba shi na su ya sani, wanda an zali ya san akwai shehin da sufin da ko da takalma ba ya tafiya tabbata hakika a can kusfa. To kaga kowa da irin nashi fahimta, amma ai shi addinin musulunci bai hana ka yi suturar ka mai kyau ba, in ma kana da dama ka sa wanda ma ta fita kowa, in dai akwai abin da ake da buƙata a takawa hakuna. Shi gudun duniya a zuci ake son gudun duniya, ba wai a'a kila ka rinka sa kayan murɗaɗɗu ba ko ka ƙi cin abinci mai daɗi ka ci kana gudun duniya. A'a, gudun ko da kai haka mai kyau ne, amma dai ana son ya kasance dai duk abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka kai shine gudun duniya. Amma wai ba wai sutura ba.
Sutura don kasa ya mutsatsa wadda ana ganin kawai ba ka ce shine sufantaka, a ba shi ba ne. Wani mawaki yake cewa: zayyin siyabaka innaha zainur rijali biha ta'izzu wa takramu, wa rasasu sawbaka la yaziduka raf'atan inda ilahi wa anta abdun mujramu, wa jadidi sawbaka la yadurruka ba'da ma tudi wa tattaqi ma tuhramu. Yake ce zayyin siyabaka innaha zainur rijali, ya ce ka ƙawata kayanka, ka yi sutura mai kyau, shine ado na mutane. Bi hata izzu wa takramu, kana samun matsayi da ita ma in dai haka bi Allah subhanahu wataala. Yace wani sasu saubaka, tsofaffin kayanka irin matsatsu haka, la yaziduka rafa'atan, ba zai ƙara maka girma a gurin Allah ba. Saboda mi? In inda ilahi wa anta Abdul mujahid, in dai a gurin Allah kai mai hile ne, mai laifi ne, shaidani mara kirki, to ba wannan sa kaya lalatattu, ɗinka kaya ya matsatsu, ba shi zai ƙara maka girma a gurin Allah subhanahu wataala, saboda shi zuciya ke amfani. Yace wajajidi saubaka la yadurruka ba'da ma tuqi ila ilahi wa tattaqi ma tuhramu. Yace kuma sabon kayanka ba zai cutar da kai a gurin Allah ba, matuƙar ka kiyaye dokokin Allah kuma ka bi Allah subhanahu wataala. Ashe kaga shi a gurin Allah ba wai kaya ba ne abin da suke alamar imani ko rashin imani. Amma mu yanzu da yake mu ya alamu na zahiral min alhayatid duniya ne, muna amfani da abin da mutum kaga mutum ya samu manyan kaya zai yana haki yana sheki, to sai mu kila ma sai a dibi kai inda ka zauna kila tun sama da minti 30 kana ambata Allah, sai a nemi ka tashi ka bashi wuri ya zauna. Wannan kaga saboda ni, saboda an ga ya sa kayan. Amma ashe kaga ba wai su ba ne, shi Allah ba a burge shi da kaya, kuma ba ma Allah ba, sai kai mu'minnai masana Allah su kaya baya burge su, saboda suna kallon annurin da a goshin dan adam dan uwansu. Don ka samu kayanka ba shine a gurin su wai kai mai girma ba ne a gurin Allah. Amma mu da kasance mu duniya muke amfani da ita, to sai ga mai babban riga shine mutum, mai babban mota shine mutum, mai imani komai imanin shi kuwa a za a ɗauke shi ba kowa ba. Saboda kuma shi Allah subhanahu wataala yana magana mata hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce har tumtiruna wa turzuquna wa tansuruna illa bi du'afaikum bi salatihim wa sadaqatihim. Yace ai Allah ba zai taimake ku ba ko ya muku ruwan sama ko ya yi muku komai, sai dai da addu'a waɗannan masu rauni a cikin ku, madahumun fil abwal, wanda in ya zo a ƙofa ma tura shi ake, wanda ba da zai gaisa da kai sai ka dan ji kyama ba shi hannu, da zai ɗibi ruwa a moɗa ya sha, in ka zo sai ka ɗan juya a bakin saboda kana ganin ba kowa ba ne. To wallahi don ire-iren su ne Allah yake ruwan sama, yake azurta mu, yake ma dukkanin abin da yake mana. Kuma shi a ɗan adam a Allah subhanahu wataala shina amfani da bayan su da suka bi Allah. Mawaki yana faɗa tun farko a mafiya a za ka samu wannan waƙin a cikin littafin Riyadus Salihina, yake cewa har kuma za ka ce inna lillahi ibadi fatana dalaqud dunya wa kafu, inna lillahi ibadan fatana dalaqud dunya wa kafu fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyil watana ja'aluha lujjatan wattakazu sahibal a'mali fiha sufuna. Yace Allah subhanahu wa ta'ala da bayi wanda suka zo suka duba gaba ɗaya, suka ba suka yanke duniya, suka yi komai, ba wai ba su cin nama ba su cin komai ba, a gaba ɗaya ana irin makandara wanda yake haramun gaba ɗaya sun yanke shi. Ɗalaƙun duniya wa kafu fitina, sun saki duniya saboda jin tsoronta, ba don komai ba. Aini nazaru fiha, da suka yi nazari cikin duniya, falamma alimu, suka ga annaha laysa li hayyin waɗannan, ita wannan duniya ba rayuwa ce ta zama ko da yaushe ba. Ha ba ya ce ja'alu halijatan wa takazu sahibal a'mali fiha sufana, sai suka sanya ta ita ruwa duniya, suka sanya ta ruwa haka, sai suka riƙe kyakkyawan ayyukansu, ma'ana jirage abin da za su hau su tsallake, ma'ana su zo zuwa ga sirati ko kuma zuwa ga aljanna. Abu yana nuna mana ne har yau jiya ba babbar riga ba ne aiki. In kana son ka bi Allah, in kana son Allah ya so ka, ya kasance kawai ka zama wa anna ila rabbika muntaha, ya kasance komai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da zan ba a koyi ba a kai irin shi, zai ce qul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ya kasance da sallarka da ibadarka da komai, ya kasance dukkaninsu kana kallon Allah subhanahu wataala. Duk abin da za ka yi ya kasance Allah kake kallo. In kai haka shine kan guji duniya. Kamar hadisin Ibn Abbas wanda yake faɗa na shi ma akwai cikin wannan tahin, wanda yake cewa kuntu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ce kuntu kalfa nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa qala ya gulam inni uallimuka kalimatan ihfazillaha yahfazaka ihfazillaha tajidhu tujahaka. Yake cewa zan sanar da kai wasu kalmomi waɗanda in ka kiyaye su Allah zai kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka.
Ma'ana kiyaye Allah shine kiyaye dokokin Allah. Dukkanin abin da Allah ya yi maka, to ya kasance ka kiyaye gwargwadon ikon shi. Shine sai ya gaya mai a cikin hadisi yake cewa wa alamu, ka sani fa, da wa alamu, ka sani, la'anna al'ummata, al'umma gaba ɗaya, law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka bi illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in la yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu. Afuwan, wannan shine alayka, wancan na farko shine laka. Yace ka sani ba, al'umma gaba ɗaya duniya da za ta taru wai duk su amfane ka da wani abu, to duka su taru, na farko da na ƙarshe duka, ya ce wallahi ba za su iya amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta zai amfane ka, ma'ana abin da Allah kaddara naka ne zai same ka. Yace wa in ijtama'u, da kuma duniya gaba ɗaya su taru, ala an yadurruka bi shay'in, to su cutar da kai da wallahi yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai abin da Allah ya rubuta. Ma'ana kataba nan wajabtawa ne. Akwai inda ke kataba rubutawa, akwai inda ke kataba wajabtawa. Din da ya zo ko a cikin suratul Mujadala, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rasuli ko inna Allaha qawiyyun aziz, haka ne ko? To kaga kataba a nan rubutawa ko kuma kataba wajabtawa, ma'ana abin da Allah ya kataba maka. Yace to kaga wannan hadisin in muka ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, shi ma a cikin suratul Nisa'i ko wanda ce ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. In duk mutum ya rige ya san wannan, to farko aya ma yake cewa annama takunu yudrikukum mautu walau kunta hi burujal mushayyada. Yace ma'ana ku sani dukkanin ku duk inda kuke a duniya mutuwa za ta same ku, ko da kuna benaye soro dogo haka, to sai mutuwa ta rige ta same ku. Ma'ana duk abin da Allah ya rige ya kaddarta mutum, to sai ya samu mutum. In kuma Allah bai kaddarta ba, ba zai same ka ba. To kaga wannan duka yana daga cikin hadisin da yake koyar da sufantaka ko kuma a'a gudun duniya. Gudun duniya mun dai faɗa ba wai mutum ya zama bai cin abu mai daɗi ba. A'a, a cikin sahabban manzon Allah akwai Muawiya bin Abu Sufyan. Duk sahabban manzon Allah ba wanda ya yi wankan shi, ga wanka, ga cin abinci, ga komai komai ana yi. Don an ce sai ya ci abincin mutum bakwai, saboda daraja da Allah ba shi. Wasu na fassara wannan abun a wajen zagin shi, amma mu ba haka ne gaban mu. A shi ma dai wata baiwa ce, kuma ba sahabin da ya kyautar shi inda ka cire wancan manyan, don ya taɓa su Sayyidina Husaini kyautar da kandan shi ba wanda ya musu yanta. Ya zo su ya ba su dirhami, dinari ba dirhami ba, 1000 lokaci da wasu kace ma ya ba su dinari 100,000. Ma'ana kyautar da shi ne hakika ya musu kyautar da ba a taɓa musu irin wannan bakandan shi. To amma ga akwai wanka kuma mai gida kwata-kwata an ce yana wanka. Na ji wannan kisa ga shi wanda ya rubuci shi ma, ya ce yana wanka sai ya sa rigar da sai an yi bayotin ɗin raƙumi 19. Duk Najeriya ba mai iya wannan wanka. A ci da raƙumi 19. Kai yanzu raƙumi ɗaya za ka ce nawa? Aƙalla kila kai miliyan 2 ko miliyan 1. To riga guda fa sai ya yi wanka da wannan rigar. Kuma ba hana ka zo ka same shi da rigunan shi da dashi da ya gaggu duk ga su. A'a, shi abin da ake nan, a in kai mutumin kirki ne to annabin naka ne. In wanka kake yi da yawa annabin naka ne. In kuma ya ku bayi ne annabi. Duk abin da kai da shi dai musulunci musulunci ne. Musulunci ba ya zo ya hana ka cin abu mai daɗi. In dai za ka yi da zakka, za ka yi da komai, to duk abin da kai in kai aka ce kai kullum ɗawis za ka yanka a gidanka, ba ka da laifi. Saboda mene? A ayo wannan Annabi Ibrahim ya riga ka, ko ba haka ba? Yana yanka bijini ba. Sannan kuma shi baiwa da mulki da dukiya dukkaninsu ba su raba bawa da Allah sai dai in ya raba kanshi da shi. Saboda ƙarke dai akwai bawan Allah mursali, ma'ana Annabi Sulaiman, wanda ya mallaki duniya gaba ɗaya, ga mulki, ga kuɗi, ga sarauta, ga annabta, ga manzanci gaba ɗaya. Kuma in ka zo a cikin sahabbai, ga sahabi nan ba ta uku shine Sayyidina Usman bin Affan. Kaga ba yana cewa biliyoniya, shi trillion ne ma, mai kuɗi ne wanda ya yi kowa kuɗi. Kaga annabta shi, manzanci in sahaba ta kashi bata hana shi yayi kuɗin, kuma manzo Allah mishi wannan addu'a kuma ya samu wannan. Ga irin su Abdurrahman bin Auf, wanda shi ma saboda mamar shi ba za a mai da ita wata abu, amma tana sahabiya. To kawai din ta yi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa wurin kiwo tare, suna zuwa tare, suna zuwa suna abubuwa dai gashi gaba ɗaya. To sai kasance ta haihi sahabi wanda shi kuma biloniya ne, Abdurrahman bin Auf. Suna su kyauta da raƙumi 100 da bawa 100 da kayan su lokaci ɗaya. Kaga duk bai hana su kusanta ba zaman su. Sai na Abubakar dawa biloniya ne, duk masu kuɗi ne. Ashe kuɗi ba zai hana bawa kusanta shi da Allah, sai dai da kuɗi da karatu da mulki Dukkanin waɗannan ba sa kai bawa gurin Allah, sai dai shi yake kaiwa kanshi. Za ka yi karatu, in har mutum bai da wannan rufin, sai karatun ma ya nisanta shi daga Allah. Za ka yi mulki, in har mutum bai da wannan abun magana ɗin, sai shi kuma mulki ya nisanta, irin su Fir'auna. Za ka yi dukiya, irin su Hamana, irin wani sunan mai kuɗin nan, Ƙaruna, afuwan. Kaga shi ai dan wannan Musa ne, mutumin kirki ne farko. Zakkar da kawai Annabi Musa ya ce ya bayar ita ce lehin shi. Da ya ga zai bata mu mutane Annabi Musa, sai zai samu wata karuwa, wal yazu billahi, ya shirya da ita, yake ce mata ta sa ƙwarya ta ɗaura, ya ce ta zo. Sai yan Annabi Musa na karatu yana wa'azi akan ayi kaza, abu kaza haram, abu kaza, ta ce to Musa kai ma in kai, ma'ana sai ta danganta maka cewa shin wannan lahin da Annabi Musa ke faɗi, shin shi ma da zai aikata shi ma za a mishi hukunci? Sai ce ai ko ni ne na yi. Sai take cewa lalle wannan cikin a cikin mutane wa Annabi Musa shi sai da ga an yi maka yanzu kawai kuma ka damu, a'a ai al'ulama wa warasatul anbiya. Take cewa Annabi Musa shi ya mata wannan abu, wal iyazu billahi. To an ce duk cikin sahabban mu, duk cikin annaban Allah kakaf ba mai zahin shi. To da Annabi Musa ran shi ya ɓaci, aka ce wallahi rigar da yake saye da ita gashin jikin shi yayya ga rigar yayi, ya buga mata tsawa ta ji tsoron Allah, tana makarkatar ce wallahi Ƙaruna ne. Saboda ɗaga wannan shi ne kusa ya ce ƙasa ta kama Ƙaruna, kuma har yanzu yana tafiya da shi da duke shi gaba ɗaya. Har yanzu Ƙaruna bai kai ƙasan bakwai ba, har yanzu bai kai. To a taƙaice da kaga da kuɗi da karatu da komai ba wanda a'a, shi karatu kai ne kake ɗaukar shi ku tafi da shi ya kai ka a gurin Allah. Za a yi mutum ya yi karatun in bai da wannan sai ya kasance ya samu hanya ta lalacewa. A duk wannan iskan da hazon da haka yana wuce, duk an ce karatun bil armu ne ba, ko su ce a karen buki ne shine mafi karatun ne a taƙaice. Ko yaya dai gashi dai a taƙaice dai ana son dai dan adam kullum ya kasance dai ya nuhi Allah a dukkanin al'amuran shi, ko menene ya nuhi Allah subhanahu wata'ala. Lokaci ya rige yayi, za mu aje nan. Abin da aka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi yayi muna ya gafarta mana gaba ɗaya. Sai kuma ni dan kiran da nake so in yi a nan, shawara a gurin iyayenmu gaba ɗaya a wannan tsarin karatun nan da ake yi, in akwai wani shawara da aka ga cewa ya dace a sawo a ciki, saboda kun ga yanzu kamar yadda waɗannan ba Allah suka yi ƙoƙarin su ka karatun kenan kamar yana hita wajen masallaci gaba ɗaya. To za mutum zai ce a'a, ainihin in an ban shawara ga abin da ya dace a yi ko kuma ga yadda ya dace a yi a wannan karatu. Duk wanda yake da wani shawara, don Allah muna buƙatar ya ba mu, kasantuwar yanzu kila to karatun ya tahi iya na masallacin, ya zan hannu wasu wurare wanda ba wannan wurin ba. Allah sa dai an fahimce ni gaba ɗaya.
Abinda muke magana.
Na'am. Eh, muna tambaya ne? Amin.